Maraici, littafi na huɗu. Godiya da yabo ta tabbata ga Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan mataki a cikin labarin littafin Maraici, inda aka ce gaskiya dokin ƙarfe. Ba zan gaji da miƙa saƙon godiya ta ba a gare ku masoya. Na gode, na gode da ƙaunar ku gare ni. Haka zalika kuma wannan ɗan labari na Maraici na sadaukar da shi ga duk marayu na duniya, inda yake tukwici ne kuma ga masoyiya Humaira. Allah shi kyauta. Allah sarki Humaira. Kina nan daren dam. Allah ya bar zumunci da ƙauna. Allah kuma ya nuna mana lokacin cikar burinmu. Ba tare da ɓata lokaci ba nake cewa mu je zuwa a cikin littafin Maraice, littafi na huɗu, don jin yadda za ta kasance. Inda dai muka kasance a labari na uku, yadda labari ya ɗauki zafi da kuma yadda kuka je abin ya fara kasancewa, ko kuma in ce yake kasancewa. To babu dai abin da zan ce sai dai in ce a yi sauraro lafiya kawai daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗin da kullum da koyaushe. Inda Hadiza Salisu Sharif kuma ta rubuto labarin. Mai sauraro lafiya. Alhamdulillah, muna nan a cikin littafin Maraici, littafi na huɗu. Littafin da ya samu rubutawa daga Hadiza Salisu Sharif ne ko na kuɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Idan ba ku manta ba, a littafi na uku kun ji inda muka kwana. A gefe guda kuwa, a can ƙasar Holland kuwa, Shahid shekaran shi 1 a duniya, kwatsam sai ga Alhaji mahaifin Khalid ya yi mana diran bazata, domin bai sanar mana zai zo ba, amma fa mun sha murna da ganin sa, don Alhaji ya zame mana uba ne. Kulawar da yake ba mu ko da iyayenmu ne iyakacinta kenan. Tun daga saukar Alhaji ya ɗauki Shahid ya manna shi a ƙirjin shi, yana ta zuba masa shagwaba, yana ta zuba ajiyar zuciyarsa, ya ɗaga hannu yana yi ma Allah godiya. Duk inda Alhaji ya zashi na zagaye kamfanoninsa da Sudes da Shahid suke tafiya suna liƙe da shi, domin su ne yarakin shi. Wani abin mamaki ma, gado ɗaya suke kwana da Alhaji da Shahid da Sudes yana nan a kusa da shi, yayin da Shahid yake kan ƙirjin Alhaji suke kwanciya. Nan da nan Shahid ya yi mugun sabo da Alhaji. Sati 4 Alhaji ya kai shirin komawa gida. Muna zaune a falo gaba ɗayan mu, ya ce, "Suhairat, sai dai fa ku ƙara haƙuri, domin a gaskiya har yanzu mun yi iya ƙoƙari muna tafiye-tafiyen nan dai tafiyan da muke nan. Haka zalika kuma ba zan iya tafiya na bar yaron nan ba." Wani irin dum dum gabana ya faɗi, a raina na ce taɓi, amma tuntuni na ɗago fuska ta cike da fara'a na ce, "La Daddy, dan zaka tafi da shi shine sai ka gaya mana? Wallahi Daddy, ka tafi da shi, saboda yanda ya shaƙu da kai a cikin wannan ƙanƙanin lokaci, in ka bar shi zai ta mana rigima ne kawai." Alhaji ya ɗago kansa cikin far'a ya ce, "Yauwa Suhairat, Allah ya muku albarka." Nazila ta ce, "Daddy, kada kuma ka kai wa Hajiya Sakina ta ga sabon mai gida ta manta da kai ba." Yayi dariya ya ce, "Da Allah rabu da su kawai Nazilat, ai Hajiya ta riga ta zama yar kallo, domin babu mai raba ni da Shahid." Ya rungume yaro a jikinsa yana matuƙar jin ƙaunar shi. Gaba ɗaya muka sa dariya. Nazila ta miƙe ta ɗakin ta cike da baƙin ciki raba ta da Shahid. Sudes ma ya yi ɗakin shi yana zumbura baki ya yi ɗakin sa. Idan muka haɗa ido da Khalid kuwa, harara ta yake ta yi, domin na nuna wa Alhaji cewa babu komai in ya tafi da shi. Jirgin ƙarfe 2 na rana ya ɗaga, yayin da Alhaji da Shahid suka tafi zuwa ƙasar Najeriya. Gidanmu sai ya koma gidan shiru, jigum jigum kamar an yi mutuwa. Nazila kuwa ta dawo daga makaranta, sai kawai ta shige ɗaki ta turo kofanta ta yi ta faman kuka. Wani lokaci ta yi ta kunkuni, wani lokaci ta yi kuka. Da ƙyar dai nake shawo kanta har mu koma daidai. A haka a haka komai ya wuce. To a can gida Najeriya kuma haka dai ya kasance. Ba zan iya fasalta maka ma irin murnar da suka yi ba na ganin Shahid dai. Abin haka ya kasance, suka sa shi a gaba. Haka aka zo taryar Alhaji gaba ɗaya. Ganin yaron nan ne yasa har aka yi ta wannan jin daɗi da murna. Kyakkyawan yaro kamar balaraben yaro fa. Alhaji ya murmushi ya ce, "Allah sarki, wannan ɗan wajen Khalid kenan na taho da shi, sunansa Shahid." Direba ya shiga washe baki yayin da ya miƙo hannu domin ɗaukar sa. Shahid ya gangame Alhaji yana ya ƙi zafiya. Alhaji ya dariya ce, "Ba zai yarda da kai ba kamar yadda Ya yi mana zuwan bazata, haka ya musu dawowar bazata da yaron nan. Suna zaune a falo suka ji sallamar sa, ya shigo rungume da yaro. Gaba ɗaya suka miƙe suna taryansu cikin murna, suka juya suka haɗa baki wajen tambaya, "Ladadi, ina ka samo mana kyakkyawan balarabin yaro haka?" Ya ce, "Duk wacce ta canka daga cikin ku zan mata kyauta." Usaina ne ta tarab ta ce, "Shahid ne wannan." Allah shi ne. Alhaji ya dariya ce, "Kin canka kuwa." Gaba ɗaya suka rugo suna rige-rigen ɗaukan yaro. A yadda Hajiya Baban Khalil take ba da labari cewa ta yadda su Mansuru suke rige-rigen ɗaukan yaro, sai da kowa yake karo da ɗan uwansa, kowanne a ɓangaren su haka suke kwana suka domin kawai su zo, kowa yana ƙoƙari ya zo ya ɗauke shi. Mansura, Hassana, Usaina, Maimuna duk kwana suke a shashin Hajiya. Idan su Mansura ne suka riga ɗaukan shi, to sai dai gaba ɗaya a koma shashin Hajiya Sakina. Idan kuma Hassana da Usaina ne suka riga ɗaukan shi, to sai dai a dawo wurin ɓangaren Hajiya. Rububi dai haka suke ta yi wajen yi masa wanka da ko da abin da ya kamata. Kowace so take ta ga ta burge shi, kowace tana so ta yi masa dressing ɗin kaya ta sa masa. Duk sanda aka yi masa kwalliya sai su ce ya fi kyau, ya fi kyau. Duk ɓangaren da suka ɗauke shi za su ce nasu ya fi kyau. Hajiya Sakina kuwa har goya shi take yi ta yawo da shi, tana jin daɗi ta samu jika. Kaga Allah ko? Abin Allah kenan. Suna ƙin uwan amma kuma suna son ɗan. Kaga ikon Allah ko? Dan Hamza, in taƙaice maka, ni suna ƙina amma suna ƙaunar ɗana, abin da ya fito daga cikina. Ɗan Hamza kenan. Ni kuma ɗan Hamza na katse ta na ce, "Au, Suhairat, saurara mana, kina nufin ɗan yana nan a bikin Mansura da aka yi? To ina ɗan yake? Ban gan shi ba har yanzu, kuma gashi nan gidan gima na ga ban gan shi ba." Ta ce, "Allah sarki, Shahid baya zama a gidan nan, ya fi zama a can gidan Scarlett. A halin yanzu haka zancen da nake maka ma, Alhaji ya tafi da shi ƙasar Germany, yau satin su 2 a can." Na ce, "To ba damuwa, ci gaba da labari." Ta ci gaba da bani labarin ta kamar haka. Shekaran mu 7 a ƙasar Holland, na kammala karatuna na harkar medicine, kaga na zama cikakkiyar likita kenan, likitar mata. Na yi shirin dawowa gida Najeriya lokacin Nazilat bata gama karatunta na law ba, saboda ka san ita lauya take karanta. Sudes kuma shekaran da zai gama secondary school kenan, suna dab da zana jarabawansa. Alhaji ya sa aka yi wa Tabawa biza ta bi mu zuwa can Holland din. Ai dai ka gane Tabawa ko, wacce take kula da Sudes a gidanmu na Najeriya? Ta ce, "Ita kenan?" Ce, "Ƙwarai na gane ta." To Alhaji ya tura ta ne domin ta zauna da Nazilar da Sudes a can, mu kuma za mu dawo Najeriya. Watan mu 2 da dawowa Najeriya aka sha bikin Mansura shekaran jiya. Bayan na dawo gidan da ini ɗaya ne da daddare Sudes da Nazilar suka iso. Don a halin yanzu Sudes ya je ƙara jarabawarsa ne, Nazilat kuma sun samu hutu ne, shine suka taho da Tabawa. Ita kuma har ma ta canza ta samu hutu. To yanzu dai ɗan Hamza ka ji takaitaccen wannan shine takaitaccen labari na ni da ƙannena. Ni kaina ɗan Hamza abin ya ja ni, na jinjina kai tare da kawo wata wawuyar ajiyar zuciya na ce, "Lallai Suhairat kun ga matsi da kuncin rayuwa, lallai kan kun ga maraici, wuya kuma aka ce ba ta kisa, gashi komai yanzu ya wuce, kun manta da kuncin da kuka shiga a baya. Yanzu dai na san abin da in akwai abin da ke damun kuma to raɗaɗi ne kawai da zogi na rashin sanin inda danginku suke ko? Allah sarki, to ni kaina ɗan Hamza na ɗauki alƙawari zan taimaka muku da addu'a har Allah ya sa a gano inda danginku suke." Suhaira ta yi murmushi ta ce, "Na gode ɗan Hamza, Allah ya ƙara ƙauna." Na ce, "Amin." Na kalli agogo na ga dare ya, na ce, "Wai lallai yau kam dai na yi wuni a wannan gidan, to bari na tafi kada magariba ta yi mini." Ta tashi ta tare ni tare da cewar, "Dan Allah ɗan Hamza ka tsaya ka yi sallah sai mu ci abinci, idan honi na ya dawo kaga sai su yi maka rakiya zuwa gida ko?" In ce, "Ba Suhairat, kada ki damu, ai in na tafi ba wai rabuwa muka yi ba. Idan na je ina buƙatar nutsuwa saboda akwai wasu addu'o'i da nake so na ɗauko zan kawo miki da wuridi da zaki rinƙa yi. Ni ma kuma zan taya ki da addu'a in Allah ya yarda, saboda Allah ya taimaka a gano danginku. Domin a gaskiya ni na yarda da Allah, na kuma yarda da abin da duk ya hukunta. Hakika addu'a takobi ne na mumini." Haka zalika akwai wani labari wadda Anti Hadiza Salisu Sharif ta rubuta, kuma na san kin karanta. Idan kika dubi labarin da kyau, ki dubi irin makirci da sihiri da sharri na Hajiya Rashida wadda ta shuka wa Rufaida da Mufida.
Amma kin gani, kin ga yadda aka karya duk wani mugun abin da ta yi da ayar Allah. Don haka ni fa ina ganin idan muka rungumi addu'a da Alƙur'ani, to komai zai zo mana da sauƙi da ikon Allah. To shikenan, na gode ɗan Hamza, sai na ganka. Daga nan Suhairat ta rako ni har bakin harabar gida, ta sa direban su domin ya maida ni gida. Daga nan muka yi sallama aka dawo da ni. Allah sarki, aka ce tafiya sannu sannu kwana nesa. Mun zo daidai junction ɗin da ke road block inda zaka ɗauki hanya ka yi mutum biyu. Me zai faru? Na ga cunkoson motoci ba kaɗan ba, yayin da wasu ƙerarru haɗaɗɗun motoci suka zo suna wucewa sannu a hankali ta ɗayan hannun, sai jiniya da yake tashi ya kara da ko'ina. Na dubi direban da aka haɗa ni da shi na ce, "Da Allah malam, kai ba su mu bi motocin nan zuwa inda za su je domin na ga me ke faruwa." Ce, "To, an gama ɗan Hamza." Yayin da ya juya da kan motar ya bi waɗancan ƙerarrun motocin, a raina na ce, "Tabɓe su ɗan Hamza kam da san gulma, to ko ina ruwana ma da su, oho." To wanda dai na bi su na kashe kwarkwatan idona, inda labari sai na kawo muku. A daidai lokacin da motocin nan suka tsaya kuwa a daidai wani haɗaɗɗe dan ƙareren gida, motoci ne kusan guda 10, gaba ɗayansu suka shige cikin gate ɗin gidan. Kowace ta yi fakin a farfajiyar gidan ba tare da wata ta matsi wata ba. Ganin masu fitowa daga motocin maza da mata ne, don haka ne ma sai na fito daga motar na jingino da jikin motar da muka zo da ita ina kallon su. Wani abin mamaki, wata mota ne aka buɗe gabanta, sai kawai na ga ana buɗe motan ɗin, na gaban motan ya fito, wato baban Khalid ne, mijin Suhairat. Ya fito yana rungume da wani balaraben yaro. Ko tantama ban yi ba, wato wannan dai shine yaron nan Shahid ɗin Suhairat. Ban gushe ba dai ina nan a wurin ina tunani, aka buɗe wata haɗaɗɗiya kuma ƙerarriyar mota. Mutumin da ya fito daga ciki hakika ya sa ni mummunan faɗuwar gaba, inda sai da na so na sake fitsari da gatse. Alhajin su Khalid ne ya sauri ya ƙariso wurin da yake kusa da shi. Mutumin ya risina ya gaishe shi cikin fara'a. Mutumin nan ya amsa har da miƙo masa hannu ya karɓa. In suka gaisa, kana ya karɓi Shahid daga hannun Alhaji, ya rungume shi a girjinsa, ya ɗago yaron ya sumbace shi. Ko me yake gaya wa Alhaji, ni dai ɗan Hamza ina gefe da ina nesa da su ban sani ba, na dai gawai na ga sun yi murmushi ne. Ɗaya ɓarin motar aka sake buɗewa, wata mace ce ta fito, daga ganinta matar mutumin ce. Numfashi na ne ya nemi ɗaukewa ganin mijin matar da matar ɗin. Hakika ba su da maraba da waɗanda Suhaira ta nuna mini a cikin hotunan nan na ranar sunan su des. Anya waɗannan ba su ne kakannin Suhairat ba na wajen uba? Da sauri alhajin su Khalil ya risina ya gaida matar nan, ta amsa cikin walwala da fara'a. Fuskanta nan a sake ta miƙo hannu ta karɓi Shahid a hannun mijinta tana masa wasa. Haka zalika duk wannan jama'ar da suke wurin kowa gaisuwa yake yi. Daga ganin mutanen da suke wajen gaba ɗayansu fuskokinsu haka ya kasance kusosin gwamnati ne, kana ganin su zaka fahimta. Gwamna ne wayo. Eh, ya sa makulli ya buɗe ƙofar gidan, jama'a suka tafa. Miji da matar nan suna nan suka shige wannan gida, gidan da ni ɗan Hamza zan iya kiransa da aljannan duniya. Ga 'yan jaridu nan birjik da kuma ma'aikatan gidan talabijin na CTV da kuma ma'aikatan NTA, har ma da gidajen rediyo ba kaɗan ba, irin su Pyramid Freedom da dai sauransu. Kowa su yake haskawa, ana ta tura kai cikin gidan, zagawa ake ta yi ba kaɗan ba. Ni kaina kuwa hakan yasa na bi bayan wata 'yar jarida, na yi mata sallama tare da cewa, "Da Allah me yake faruwa ne haka a nan na ga manya-manyan ƙusoshin gwamnati haka?" 'Yar jaridar nan ta dube ni ta ce, "Kai ɗan Hamza." Na yi mamakin yadda aka yi ta sanni. Ta ce, "Duk sanarwar da ake yi kenan a gidan rediyo baka ji ba?" Na ɗaga mata kai alamar eh, ni da bana ji rediyo ya za a yi na je? Na matsu ne kawai na ji abin da ke faruwa. Ta ce, "To ɗan Hamza, ambasadan ƙasar Kuwait ne ya yi ritaya, shine ya dawo Najeriya da zama, kuma abokin shugaban ƙasa ne, tare suka yi karatu tun daga firamare har suka gama." Ina jin hakan na jinjina kaina na lace, lallai abin babba ne. Na juya na samu direban Suhairat yana jira na a inda na bar shi. Nan take kuwa na shiga motar domin ya ƙarisar da ni gida.
Wani ikon Allah kuwa, yadda na ga dare haka na ga rana, kwata-kwata na kasa rintsawa saboda tunanin wannan al'amari. Tabbas mutanen nan da na gansu, to waɗannan daga gani kakannin su Hairat ne na wajen uba. To idan kuwa haka ne, menene dangantakar su da mahaifin Khalid? Anya mahaifin Khalid ya san ko su waye waɗannan mutane? Na miƙe zubur, kai anya kuwa, in kuwa haka ne to zama bai same ni ba. To insha Allahu sai na zama silar warwarewar matsalar su Hairat. Bayan tafiya ta kaɗan, Khalid suka shigo da Nazilat da sayayyan su fal a leda da ya musu. Suhaira tana zaune kan kujera tana limshe ido, alamar ta zurfi cikin tunani. Khalid ya zauna dab da ita, ya rungume ta a jikinsa. Buɗe ido ta yi ta kalle shi, ta yi murmushi, ya ce, "Baby na, me ya samu idanun ki ya ja haka? Kuka kika yi ko na tuno da labarin ki? Haba baby na, me yasa kike mini haka ne? Ba na son ganin damuwar ki." Ta ɗan yi murmushin yaƙe wadda aka ce ya fi kuka ce. Ta ce, "Kai haƙuri honey na, tuba nake, ba zan sake ba." Ya zaro takardu daga aljihunsa kamar guda biyar ya zuba a gabanta tare da cewar, "Ga takardu daga asibitin Malam Aminu Kano, ɗaya daga asibitin Nasarawa, ɗaya kuma daga asibitin Murtala Muhammad, ɗaya kuma daga asibitin da take kusa da wurin, wato Premier, da kuma sabon asibitin da abokina ya buɗe wa matarsa, wato Hajiya Maryam. Duk suna roƙonki ne akan ki je ki yi aiki da su, saboda takardunki sun yi kyau sosai, kuma irin ku dama ake nema a wannan ɓangare." Suhaira ta yi murmushi ta ce, "Ka gane ne honey na, duk asibitin da ka lissafo ɗin nan, na fi sha'awar na yi aiki a asibitin Murtala Muhammad Kano. Ka san dalilin da yasa nake son haka? Dalili ɗaya ne, saboda a gaskiya ina so na ga na tsaya na yi aiki don Allah, ina so in ga na taimakawa bayan Allah talakawa, saboda a halin yanzu Allah ya kawo mu wani irin zamani da cututtuka suka yi yawa, saboda sun addabi al'ummar musulmi, sannan ga fama da ake da rashin kuɗi. Za ka gani asibitin Murtala babban asibiti ne ƙwarai da gaske, ba kaɗan ba, ga likitoci a ciki, likitocin sun yi kaɗan. Idan ka je layin 'yan hawan jini da sauran manyan cututtuka, za ka ga layin jama'a ba kaɗan ba masu son ganin likita, kimanin mutum 200 hawo ne na, banda waɗanda za a rinka kawo wa magashiyan 'yan neman alfarma. Idan ka duba ofis ɗin likita, sai ka ga yawan jama'ar da suke wurin ba kaɗan ba, sai ka ga kuma masu duba su mutum biyu ne. Honey na, wani abin tausayin ma sai ka je wajen likita inda zai ganka, ko kuma likitan da ya kasance na mata, inda za ka tarar da taron mata da tsofaffi da 'yan mata da manyan mata, aƙalla idan ƙirgawa za ka yi sai ka ƙirga 200 zuwa 300. Amma likitan da za su duba su a wurin kwata-kwata za ka tarar ba su fi mutane huɗu ba, su za su duba waɗannan. Wannan shi yasa sai ka ga patient kamar mara lafiya ta je asibiti ko ya je asibiti sau biyu zuwa uku ba tare da ya samu ganin babban likita ba, ko ya ga likita bari har ya samu maganin matsalar shi. Kuma wani abin da ya fi damun mutane ma, abin ya fi ƙarfin nurse. Don haka ni dai honey na, na zaɓi asibitin Murtala Muhammad Kano domin na taimakawa bayan Allah marasa ƙarfi." Ya rungume ta tare da faɗin, "Da kyau baby na, na gode da jin bayanan nan naki. Haka nake so ki ci gaba da tausaya wa jama'a da girmama talaka, saboda talaka bawan Allah ne. Yanzu ki sa hannu a wannan takardar, in Allah ya yarda ni kuma nan da jibi labari zai faru, za ki je za ki fara aiki a asibitin Murtala a matsayin likitan mata." Ta kankame shi da murna tana jin daɗi tare da cewar, "Na gode honey na, Allah ƙara girma." Ni kuwa ɗan Hamza ban yi ƙasa a gwiwa ba, ina nan dai ina kawo muku labarin nan na littafin Maraici, littafin da Anti Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi, ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. Inda ita ma bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta shirya ta garzaya gidan Alhaji, wato mahaifin Khalid, domin ta ga abin da ke faruwa. Haka zalika dai Anti Hadiza ta je ta gano labari, inda ni ma kuma na kasance ina nan ina ɗauko muku shi domin mu ga wainar da ake toyawa. To a yadda dai na tarar da gidan Alhaji shine, da safe duk sun hallara a falo domin yin breakfast. Hassana da Usaina, Maimuna da Mansura suka kwankwasa ƙofa tare da yin sallama, aka yi musu izinin su shigo. Gaba ɗayansu suka shigo kamar haɗin baki suka ce, "La Daddy, yaushe ka dawo? Ina Shahid?"
Alhaji Sani Sa'id ya kalli ‘'ya'yansa ya yi murmushi tare da cewar, ba ku gaishe ni ba, gaba ɗayan ku shine kuke tambaya ta yana ina. Jiya na dawo da daddare, sannan kuma lokacin kun yi bacci, shi yasa ban tashe ku ba. Daddy, to ina Shahid ne? Sai ku tambayi Hajiya Sakina, a wajen ta ya kwana. Mama, da Allah ina Shahid? Mu so muke kawai mu gan shi. Wanka na yi masa na shirya shi. To ga ganin bacci bai ishe shi bane, sai Rabi mai girki ta goya shi. Au, gaba ɗayansu da gudu suka nufi inda Rabi take suna kwala mata kira. A ƙaramin falo suka same ta zaune kan kujera tana jijjiga Shahid da yake bayanta. Su uku suka kama kokowar ƙwace yaro daga bayanta. Hassana ne ta ci kwaikwaye shi, gaba ɗaya suka bi bayanta. Shahid kuwa sai tsalle yake yi a jikinsu yana dariya, inda suke ta wasa suna ƙoƙarin ƙwace ƙwacen nan. Abin sai ya ga kamar wasa ne kawai ya ta dariya. Alhaji ya miƙa hannu ya karɓe shi. Hassana ta kauce cikin dariya ta ce, haba Daddy, tsawon sati 2 fa ka ɗauke shi ka gudu da shi, don Allah ka bar mana shi yanzu mana. Ita shi kenan, in an jima ku shirya shi, za ku kai shi wajen mamansa, ita ma ta gan shi ko za ta ji daɗi. Kun ga ya daɗe rabon da ta gan shi. Usaina ta ce, Daddy, da Allah ka ƙyale shi kawai, in ta zo wata ran ta gan shi. Alhaji ya ce, ke saurara, idan aka yi haka an mata adalci kenan. Hajiya Sakina ta ce, kai ma Alhaji kana wani magana. Nan gidan fa shine tushen gidan ubansa, yana da inda ya fi nan gidan ne? A gaskiya ba za a kai shi ba, don ni ba na son rabuwa da yaron nan. Maimuna ta ce, yawwa mama, don Allah ki gaya wa Daddy. Hajiya ta yi murmushi bata ce komai ba, domin ita kara kawai take yi. Sannan suka haɗa break, kowa ya fara ci. Khalil ya sallama ya turo ƙofa ya shigo suna kiran yaya a yaya. Shi ko sai ya zarce gaban ubansa da yake kai masa runguma. Daddy, saukar yaushe? Jiya dai kawai 11 na dare, shi yasa ma ban sanar muku ba. Alhaji ya ce, ayya, ban shigo gidan ba ne ai sai 12, wai sai 2 na dare. Daddy ya ce, Alhaji, Abba da Hajiya za su je Jidda, sun dawo, sun je sun dawo ka ai. Ni ma kuma abokaina da suke can da kuma surukaina sun dawo nan da zama, gashi kuma har sun kwana ɗaya ma a gidansu. Khalid ya ce, Daddy, ai tunani na kuwa bai je nan ba. Anya mutanen nan tun da suka tashi tun yarintarsu a wannan ƙasar za su iya dawowa Najeriya su zauna kuwa, Daddy? Alhaji ya ce, za su iya mana Khalid, in banda abinka ai ƙasar Najeriya ta wuce da kake lissafi. Babu yadda za a yi ka gane hakan idan har ka shiga gidan nan nasu. Kai, gidan ya haɗu ba kaɗan ba saboda an kashe naira a harkar ginin gidan, amma fa ya tsaru ba kaɗan ba iya haɗuwa. Khalid ya ce, Daddy, don Allah yaushe zaka gani, yaushe zaka kai ne na gansu? Dan mutanen nan yanda nake jin labarin su manyan mutane ne, yan hutu da suka ci suka sha da naira. An ce naira kam ta gama taruwa, ita kanta ta yi kuka, kuma ita kanta bata san adadinta a wajensu ba, shi yasa ma suke taɓarar da ita ga jama'a kamar banza. Alhaji ya ce, lallai kam naira kam dai haka take, hutu da jin daɗi kan gaskiya babu na biyunsu. Kana kallon su ka san mutane ne da suka cikin tsananin jin daɗi da hutu, kamar ba su cika wani irin yanayi ba. In ka gan su nan za ka rantse ba su kai shekara 40 ba, amma har sun fi. Khalid ya ce, Daddy, ai kan kana ganin mutanen nan ba su da wata damuwa a duniyan nan ba, to me damuwar su? Alhaji ya ce, ina suke kuwa da damuwa? Dan dan su ƙwaya ɗaya tal a duniyan nan sun neme shi sama da ƙasa sun rasa. Sun ce kuma ‘'ya'yansa duka ma sun neme su su rasa. Yana da ‘'ya'ya uku, babu su, babu labarin su, babu na matan shi. Daddy, da Allah yaushe za mu je? Ya ce, insha Allahu jibi za mu je gaba ɗayan ku, amma ban da Shahid. Maimuna ta ce, kai Daddy, da Allah saboda me? To alhamdulillah, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Maraici, littafi na huɗu. Nan muka zo ƙarshen babi na ɗaya, yanzu kuma za mu shiga babi na biyu a cikin littafin Maraici, littafi na ƙarshe. Littafin da ya samu rubutawa daga Hadiza Salisu Sharif ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. To mu je zuwa a cikin littafin Maraici, littafi na ƙarshe, don jin yadda za ta kasance. Yanzu za mu shiga babi na biyu. Don Allah Daddy, yaushe za mu je? Ce, insha Allahu jibi za mu je, amma ban da Shahid. Maimuna ta ce, Daddy, don Allah saboda me? Alhaji ya ce, jiya ma wallahi Hajiya Jidda da Alhaji Abba da ƙyar suka bani Shahid na taho da shi, saboda suna min magiya na bar musu yaron ne ya kwana 2 a wajen su.
Wai su wallahi suna son yaron na cikin ransu kamar za su riƙe shi. Da ƙyar na shawo kansu suka amince suka haƙura na taho da shi. Alƙawari ne zan kai musu shi ya kwana 2 ya dawo. Hajiya Ni'ima babar Khalil ta ce, Allah sarki, wallahi abin tausayi, da ka bar musu yaron nan in dai dan kwana 2 ne ai. Alhaji ya ce, Hajiya, waɗannan mutane in har suka sai ka sake ɗanka ya shiga hannunsu, to ba za su taɓa baka ba. Gata da kulawan duniya da za su yi masa har sai sun sa ya manta da kai, sun ya manta da iyayen shi. Yanda na fuskanci mutanen nan sun fi son 'ya'ya ba kaɗan ba. Khalid ya ce, to Daddy, gobe in Allah ya kai mu zan je da kai gidan Mansura. Alhaji ya ce, to Allah sarki Mansura, ya ake zama da miji? Allah dai ya sa ya iya shagwaba da sangarta, kada ya riƙa gallaza ma 'yata. Khalid ya ce, Daddy, ni ma dai ka san daurewa kawai nake, kwana 2 dai ina zuwa gidan, duk da dai abokina ne, ina ɗaga masa ƙafa ne, yana kula min, ina ga ya kula min da ƙanwata. Hajiya Sakina ta ce, duk dai ko kuke da shagwaba yarinyar nan, shi yasa ma jiya da ta yi min waya take cewa Hajiya wai mun manta da ita, mun ki zuwa gidanta sati 2 da yan aure, kuma sai mu ɗauki ƙafa kawai mu je gidan sarki. Khalid ya ɗauki Shahid ya ce, Daddy, me kake ba wa Shahid ne haka? Ka dubi yadda yaron ne ya ƙara girma da wayo da kyau. Nazila da Sudes sun zo hutu ko? In ji Alhaji. Khalid ya ce, Sudes yana jarabawan gama secondary school, yanzu jami'a zai tafi. Nazilat kuma mataki na uku za ta shiga a jami'ar. Yaran nan Alhaji Allah hore musu ƙwaƙwalwa, ga takardun su Hairar nan ma ka duba ka ga yadda suka yi kyau. Asibiti da dama aka yi ta rububinta, amma ita ta zaɓi asibitin Murtala, har ma ta fara zuwa aiki matsayin babban likita a ɓangaren mata. Alhaji ya ce, alhamdulillah, haka ake so. Yaran nan sun yi riƙon maraicinsu. Washe gari da safe Suhairat ta yi shiga irin ta atamfar nan na Super Holland ɗin nan mai zane da ganye, ta yi ɗaurin ɗan kwalinta mai kyau wadda ya fito mata da kyakkyawar kwalliyarta sosai. Sai farar rigar nan na aikin likita da ta ɗora a kai da ɗan ƙaramin hijabi a kanta, ta nufi ɗakin mai gidan nan nata, ta tura ƙofa cike da yin sallama. Ya amsa sallamar, ya tare ta, ya sa ɗan maɓalli, ta sa ɗan maɓalli, ta yi saurin ƙarisawa gabansa, ta amsa, ta ƙarisa masa sa maɓallin na wuya, ta ce, ne na ai sai ka sa na makara, ka ga fa har 10 ta yi, ƙa'idar aiki na fa kuma ƙarfe 8 ne. Ya ce, haba baby na, saboda haƙƙin jama'a sai kawai ki danne haƙƙin mai gidanki? Murmushi ta yi tare da cewar, honey na, ba zai yiwu ba, babu abin da zai sa in danne maka haƙƙinka. Ya riƙo hannunta ya zuwa mota, tuni direba ya wanke mota ya goge, sai sheƙi take. Ya buɗe uban gidansa ɓangaren tuƙi ya shiga ya zauna, ya rufe ƙofar, yayin da ya saurin zagayowa ya buɗe masu Hairat, ita ma ta shiga ya rufe. Su Hairat manya. Khalid ne ya ja mota, mai gadi ya wangame musu ƙofa, suka fice suna hirar cikin nishaɗi kamar kar su rabu. Ya yi fakin daidai ƙofar asibitin ɗin ne kuwa, wajen da yake cike da mata. Suhairat ta zare ido ta ce, honey na, ka gani ko? Ya ce, kina nufin duk waɗannan matan larura ce ta kawo su? Ta ce, ƙwarai ko honey, idan akwai ƴan rakiya a cikin su to kalilan ne. Ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to Allah ya kyauta. Ni zan je ofis, ƙarfe 3 zan fito da Daddy, za mu je gidan amarya Mansura insha Allahu, zuwa 4 daidai kuma zan zo na ɗauke ki mu tafi gida. Ta rausayar da kai cikin shagwaɓa ta ce, honey na, to sai ka zo. Ya kama hannunta, baby na, mu je na raka ki ofis tukunna. Murmushi ne, honey na, ka tafi kawai, wajen nan fa akwai mata, akwai 'yan mata da yawa, bana so su kyasa. Zauna ka zauna musu a zuciya, ka san dai ba zan yarda kai mini kishiya ba ko? Ya murmushi ya sa hannu ya shafi fuskata, hi baby na, baki da dama, to ni dai mu je na raka ki ofis tukunna. Baya da na iya, dole na kyala muka fito. Tun suna mota yawancin patient ɗin nan hankalin su ya raja a kallon su domin sun burge su suna kuma ba su sha'awa. Yana riƙe da hannun matar shi za su shige, ta kalli patient ɗin ta ce, sannunku, ina kwananku? Suka amsa mata a tare, lafiya ƙalau likita. Ta ƙara da cewa, jikin naku? Suka ce da sauƙi. To Allah ya ƙara sauƙi, amin. Tana shigewa ofis ɗin nan nata ita da mijinta. Ya jima a ofis yana zolayar ta, sannan ya ce ya fice shige motar sai ya tafi. Wata ne ta rakuɓo kusa da 'yar uwarta ta ce, 'yar uwa, sabuwar likitan muka samu ne? Ta ce, au, ke baki sani ba ne, mun yi sabuwar likita, a satin nan ta fara aiki, amma kamar ta shekara tana aiki saboda gwanincewarta. Tana da hankali da nutsuwa, ga ta da tausayi da kyakkyawan bincike akan aikinta domin ganin musabbabin abin da yake haifar da matsala da kuma abin da kike tare da ita. Tana gaya miki Hanyar da za a yi, da zaran kin fara mata bayani, za ta ajiye biro ta zuba miki ido tana sauraron bayananki tare da tambayar ki wasu abubuwa. Ni dai ko da zan kai ƙarfe nawa ne a wajen nan, ba zan ba da kati na ba sai wanda zai shigar min da shi ofis ɗin Dr. Suhaira tukunna. Yaron yar nurse ɗin nan ta yi sallama ta turo ofishin nan. Suhaira ta shiga. "Barka da safiya likita." "Yauwa, mun kwana lafiya?" "Lafiya lau." Ta dire mata katunan marasa lafiya ta wadda ta tattaro, ta miƙa mata waɗansu daban. "Doctor, ga 'yan alfarma kuma." Suhaira ta ɗaga kai ta kalle ta ta ce, "Wani irin 'yan alfarma? Ki kirawo mini mutanen da suka yi sammako suka zo tun asuba, su nake da buƙata na fara duba su tukun. Amma mutum ya ci baccin ya ƙoshi a gida, sannan ya ɗauko ƙafa da rana tsaka ya taho asibiti saboda takamar yana da hanyar ganin likita. To layi zambi. Kada ki kuskura ki ƙara shigo min da wata takarda ko wata wai batun alfarma. In dai ba hajaran majaran take rai a hannun Allah ba, to ba na buƙata. Ki kiyaye." Ta risina ta ce, "Okay doctor, I'm sorry." Ta fita ta fara kiran patient na kan layi masu sammako tun asuba. Patient sun ji daɗi, kowace murna take yi, suna yi wa likita Suhairat kyakkyawan addu'a a ransu don ta fara kwato musu ‘yancinsu na sammakon da suke tun asuba na zuwa ganin likita. Masu takamar dai haka za su haƙura su ba da kati ya shiga ɗakin likita, amma waɗansu sai su zo bayan bayan su, amma su rinka shiga ɗakin likita ana duba su, wai su ‘yan alfarma. Kuma ciwon nan nasu ba wai wani jin jiki suke yi ba, tunda dai har da uban kwalliya za su tsantsara su zo wai su ‘ya'yan gayu. Haka dai kowa ya rinka faɗan albarkacin bakinsa. Ita kuwa likita Suhaira tana ofis ɗinta tana aikin duba patient shine kawai a gabanta. Khalid ne yake wurin nan, yana barin asibiti ya nufi ofishinsa. Yana isa ya kira Suhairat a waya domin jin muryanta. Sai ya yi tunani yanzu tana fama da marasa lafiya, kada ya katse mata hanzari don dakatar da ita da jinkirta mata aikin da take yi a ofis ɗin. Don haka sai ajiye wayar ya haƙura. Ƙarfe 3 saura kwata ya fito daga ofis ya je gidansu, ya tarar da 'yan biyu a gaban abin nan da gambansu, kowa ta cike da kwalliya, sun cakare. Shahid kuwa da kwalliya, duk sun yi kyau. Khalid ya ce, "Kai, ina za ku je ne wannan kwalliya haka?" Suka haɗa baki. "Rakiya za mu yi muku kai da Daɗi." Ya ce, "Au, dama da ku za a tafi? A gaban da ku za mu, a gaban ku za a yi mata faɗan auren kenan?" Suka kyalkyale da dariya gaba ɗaya. "Wallahi ya in za ku mata faɗan, mu za mu tashi mu ba ku waje ai." Mansura kuwa lallai kan an kalkale ko ina, an gyara gida ko ina, sai kamshi da yake tashi. Ita da mai gidanta Ahmad an sha wanka, an tsara haɗaɗɗiyar kwalliya domin taryar Daɗi da babban yaya. Uba da babban yaya. 3:15 daidai suka iso harabar gidan. Jin ƙugin mota ne sa Mansura da Ahmad suka fito daga falo riƙe da hannun juna zuwa gaban motar Alhaji. Ahmad ya zagayo ɓangaren Daɗi, Mansura ta zagaya ɓangaren yaya, suka buɗe musu tare. Alhaji da Khalil suka fito cikin fara'a da murmushi. Ahmad ya saurin zubewa ƙasa domin yi wa Alhaji barka da zuwa. "Daɗi, barka da isowa." Daɗi ya sauri ya kama hannun shi ya ɗago shi cikin murmushi. Mansura ta karɓi Shahid ta kankame shi jikinta tana yi wa yayanta barka da zuwa. Daga nan suka ɗunguma zuwa falo, gaba ɗayansu suka nitse cikin lafiyayyun kujerun nan. Nan take aka jera musu lafiyayyun farantai inda aka daɗe musu da duk wani abu na kayan ciye-ciye irin su snack da dai wasu abubuwa dai kala-kala, sai soyayyun kaji da jus. A tare aka zube musu a ƙasa domin gaishe da Alhaji. "Daɗi, ina wuni, ina gajiya, kun dawo lafiya? Ya su Hajiya da mama?" Cikin jin daɗi da murmushi ya amsa musu, "Lafiya lau ‘'ya'yana, ya amarci?" Gaba ɗaya suka ji kunya inda suka yi murmushi suka gaishe da Khalid, yayin da Maimuna da Hassana da Usaina suka gaishe su. Ahmad ya ce, "Daɗi, ku ci abincin mana." Ya ɗan buɗe baki ya buɗe musu farantin kamar masu yin dina. Haka suka haɗu gaba ɗayansu, kowa yana cin abinci son ransu. Suka ci suka yi hani'an, suka sha lemu haɗe da fruit, kowa ya goge bakinsa, suka yi hamdala ga Allah Ubangijin talibai. Allah sarki, wannan kenan. Daga nan Daɗi ya gyara zama ce, "To alhamdulillah, Allah ya nuna mana yau dai gane a gidan Mansura da Ahmad. To Ahmad, ga amana nan ta Mansura na damƙa maka a hannunka, ka kula mini da ita. Abinda ta yi maka ba daidai ba, kada ka yi saurin fushi, ka nuna mata kuskurenta tukunna, ka dawo da ita kan hanya. Ka kula da amanar da na baka, ka kare mata haƙƙinta, kada ka cutar da ita." Ya juya kan Mansura. "To kin sani dai a halin yanzu kin shiga sahun manya, Don haka ina so ki sani kin girma, ki san abu mai kyau, kin san abu mai kyau, kin san mara kyau. Darajar ya mace kuma ɗakin mijinta. To ki zamo yarinya mai haƙuri da juriya, ki zamo mai biyayya da tawakkali ga mijinki. Yi na yi, bari na bari. Kada ki kuskure ko ki sake a kawo mini ƙararki. Idan na yi bincike na gano laifinki ne, zan yi mummunan saɓa miki. Don haka ku kiyaye. Allah ya muku albarka. Gaba ɗayansu suka amsa da amin. Khalid ya ƙara yi musu nasiha. Daga nan suka yi addu'a, suka fatan alkhairi suka shafa. Alhaji ne ya ba su ₦100,000. Khalid ya ƙara musu da 50,000 a kai. Suka yi murna, suna kwarara godiya, suka tashi domin tafiya. Ahmad ya ba wa Hassana da Usaina 20,000 su raba. Suka yi godiya, suka rako su har mota, suka shiga suka rufe. Mai gadi ya wangame musu ƙofa. Mansura tana nan a tsaye tana ɗaga musu hannu, tana ganin sun fice daga gidan ta kama zub da hawaye. Ahmad ya juyo suka koma gida. Ganin ta haka ne ya ruɗar da shi, ya matso inda take, ya kama hannunta, hannuwansa ya rungume ta, ya kwantar da kanta cikin ƙirjinsa, ta sa kuka mai tsuma zuciya. Ya dibirbirce yana faɗin, "Sweetie na, menene ya faru? Me aka yi haka? Me ya same ki na kuka? Haba sweetie, ka gaya mini me yake faruwa?" Cikin shagwaba take cewa, "Ni dai ka bar ni na bi su daɗi na da ƴan uwana na je gida." Daga kai ya kalle ta, ya ɗaga ta cak ya rungume ta ƙirjin sai ya shiga da ita gida. A falo ya shimfiɗe ta kan doguwar kujera, ya rankufo kanta ya ce, "Haba Mansura, haba mai Mansura, yanzu ta yaya za ki yi min haka? Za ki iya tafiya ki bar ni? Kin ga dai a gidan nan ne kaɗai ne, ni kaɗai zai riƙa kwana kullum fa a ƙirjina kike kwanciya ina miki tausa, sannan a hankali ki bacci. Yanzu ya za a yi ki tafi ki bar ni? Ai sai na yi kuka." Dariya ta ce, "Babba da kai ne za ka yi kuka?" Ya ce, "Ba dole na yi kuka ba, sweetie na ta gudu ta bar ni." Nan fa dai ya shiga mata wasanni irin nasu na masoya, tana dariya da zillewa har sai da su kai su ga harkar arziki. Daga nan suka gama komai, suna dawowa gida su Alhaji kuma Khalid gida ya nufa, ya ɗauki matarsa ya nufi asibitin Murtala don ɗaukanta. Har yanzu dai ragowar mutane kaɗan ne a wajen. Ya ƙwanƙwasa ofis ɗin, aka masa amsa mata, sannan ya tura ƙofar ya shiga. "Oyoyo honey na," Suhairat ta ce tana rubutawa wata patient magani. Khalid ya zagayo ta bayan ta, ya sakalo hannuwansa kan bayanta, ya ɗan kwanto bayanta. "Sorry baby na, yau dai kin gaji ko? Baki ganni ba har yanzu?" Ta ce, "Amma dai katin wannan matar da nake duba ta, daga ita aikin gama ko?" "Okay." Ta ƙarisa rubuta mata magani. "Tashi mu tafi." Ita dai patient tana nan tana kallon ikon Allah, zuciyarta cike fal da sha'awar su kawai. Suhaira ta miƙa mata kati, ta yi hamdala da ta gama rubuta mata magani. Ya ɗago ta daga kujeran da take zaune a kai, "Tashi mu tafi." Ta tashi da ƙyar. "Gaskiya honey na, yau na gaji, zan huta." Ya ce, "Ina, ai ina ganin kin nan ba zan ma iya barin ki ki ci gaba da wannan aiki ba. Gaskiya inda naga kina wahalan nan, sai dai ki bar aikin nan kawai." Ta yi turus. "Haba honey na, dan Allah kada ka min haka." Ya ce, "Tashi mu tafi gida." Tana fitowa ragowar patient ɗin nan suka taso suka zo wajen ta, wajen su 10. "Dan Allah doctor, ki taimaka mana ki karɓi katin mu ki duba mu." Ta kalli Khalid. Khalid ya juyar da kansa gefe guda, ko kallon ta ya ƙi ma. Ta ce, "Dan Allah ku yi haƙuri, kun ga lokacin tashi na ne yayi, amma gobe ku yi sammako, insha Allahu ta kanku zan soma." Ta kalli nurse ɗin gefen ta tace, "Da Allah sister, ki karɓi katunan su ki ajiye, gobe ki fara bani su daga farko." Ta ce, "Okay, an gama." Dr. Suhaira ta yi musu sallama, ta faɗa motar mijinta. "Honey na, mu je ko?" "Okay baby na." Suna tafi suna hira har suka isa gida. Nazilar da su dai suka fito suka tarbe su cikin gida suka ƙarisa. Suhaira bata tsaya wata wata ba, kawai sai ta je ta faɗa, ta shiga bawon da ruwan zafi ta faɗa. Mintuna nawa ta ɗauka a ciki sannan ta fara wanka. Tana gama wankan nan ta fito, ta matse jikinta da ɗamammiyar body hug na wando na jis ya ɗame mata cinyoyi, amma daga kafar wandon a buɗe yake. Ta sa ribon ya ɗaure kalbar kanta, ta zubo daga baya gaban fiskan nan nata. Ta shirya ne cikin wani irin yanayi, cikin ya mai da gajeren wando na shan iska. Haka suka kasance suna cin abinci suna hira. Me zai faru? Cikin Zuhairar ne ya fara hautsinewa, ta dafe ta dafe ta yi ƙasa. Khalid ya wani yunƙuri ya taso ya shafa, ya fara ɗago ta, ta fara amai kamar amayar da kayan cikinta za ta yi. Khalid ya biya ruɗe, ya rasa me zai ya sunkuce ta, ya toilet da ita, ya wanke mata, ya matsa ƙararrawa. Mai aikin su ta zo, ya umarce ta da ta gyara falon. Ya ɗauki Suhaira da ya ɗaki da ita.
Ya shimfiɗe ta kan gado tare da faɗin, "Sannu baby na, dama baki jin daɗi ne?" Ta ce, "Ƙalau nake, tashin zuciya ne da yake yawan damuni, shi yasa kaga nake cikin wani irin yanayi, har kake mini faɗa akan abubuwan da nake. To ni na san me nake ji a 'yan kwanakin nan, ne kaɗai na san abin da ke damuna, shi yasa kaga haka. Haba baby na, to me yasa zaki mini haka? Kina cikin wani hali, amma ni da nake mijinki ba za ki sanar mini ba." Ta ce, "Kai haƙuri honey na, ni ba ciwo nake ji ba, ba zan dai san in ce maka ga takamaiman abin da yake mini ciwo ba, ni dai kawai ina fama da kasala da tashin zuciya." "Okay, tashi mu je asibiti a duba mini ke, sai a gano me yake damun ki, ko hankali na zai kwanta." Ta langabar da kai ta ce, "Haba honey na, dan Allah ka yi haƙuri na huta, duk inda zan je zuwa yanzu ba zan iya zuwa ba." "To shikenan, bari na yi miki waya, likitan sai ya zo ya duba ki kawai." Ta noke cikin shagwaɓa ta ce, "Ni dai honey ka ƙyale ni, bana so." Ya ce, "Wallahi ciki ne da ke." Cikin mamaki ta kalle shi, "Wani irin ciki kuma? Kada ka sake faɗan haka ba, ni da bani da komai a jikina." Zan kuma magana ya tare ni ya gama bayani, zan yi magana sake rufe min baki da lallausan hannunsa. Sai da ya gama sannan ita ma ta ɗauka ta ce, "To shikenan, ka tausaya mini mana dan Allah, ko zan ji ƙwarin jikina." Ya yi shiru da bakinsa ya fara yi mata magana, yana mata tausa, tana limshe ido a haka a haka har bacci ya ɗauke ta. Ta bar Khalid yana ta tunani ta tare da addu'ar da duk Allah ya kawo bakinsa, yana fatan Allah ya sa bebinsa ciki ne da ita. Wannan kenan. Daga nan ta bar Khalid da yana ta tunani tunani har ya kasance haka tare da addu'ar Allah zai sa bebinsa ciki ne da ita kuma ta haifa masa 'ya'ya. Shi kaɗai ya hau tsallen murna tare da yin 'yan dungure dungurensa a kan gado. Suhairat ta farka a firgice, ta kankame Khalid cikin shagwaɓa ta ce, "Honey na, menene?" Ya rungume ta yana jijjiga ta, "Ke shiru, babu komai, koma ke baccin ki ko." 11 na safe Alhaji Sani Sa'id da matansa Hajiya Na'ima da Hajiya Sakina da 'ya'yansu Khalid da Hassana da Usaina da Maimuna da Shahid suka ɗunguma zuwa gidan Abba da Hajiya Jidda. Suna shiga gidan suka yi musu laƙabi da cewar aljannar duniya saboda tsananin haɗuwarsa ba kaɗan ba da kyansa. Hajiya Jidda da Alhaji Abba suna zaune a ƙasaitaccen falonsu saboda tsaruwarsu ta fi gaban na bayyana muku. Cikin fara'a da walwala Alhaji da Abba da Hajiya Jidda suka karɓi baƙinsu. Hajiya Jidda tana rungume da Hassana da Usaina da Maimuna ta ce, "Sani Sa'id, yanzu waɗannan kyawawan 'ya'ya naka ne?" Alhaji ya ce, "Akwai Mansura wadda na aurar da ita kwanan nan." Alhaji kuwa yana rungume da Shahid ya ce, "Ya ka zo nan ɗana, sai kawai kamin kwana 2 ko abokina." Hajiya Sakina ta ce, "Ni dai na ga kamar Hajiya Jidda da Alhaji Abba, abban iyayen Amin mijin na Jawa ko?" Cikin hanzari Hajiya Jidda ta riƙe Hajiya Sakina tare da cewar, "Mu ne, kin san mu ne?" Hajiya Sakina idon ta ya fara zub da hawaye ta ce, "Ni ce yayar na Jawa, ni na Jawa take bi. Shekaru da daɗewa da na je ƙasar mu ganin gida, hajiyarmu da ‘yan uwana ne suke gaya mini na Jawa da mijinta da ‘ya'yansu sun bar ƙasa. Tun daga lokacin ba a sake ganin su ba, sai wasu lokuta da na koma ƙasar mu na tarar da ‘ya'yan ‘yan uwana da iyayena a wani yanayin hali. Da na tambaye su dalili suke gaya mini wai su na Jawa da mijinta da ‘ya'yanta ba a san inda suke ba, kuma sun an neme su ba a gansu ba. Yanzu haka shekara 3 kenan wai ba a gansu ba a wannan lokaci." Hajiya Jidda tana kuka sosai ta ce, "Yau shekara 2 kenan rabonmu da mu ji labarin Amin da na Jawa da 'ya'yansu, don tun da suka zo da ƙaramin ɗansu yana da shekara 3, tun daga lokacin ba mu ƙara jin labarinsu ba." Alhaji Abba kuka yake sosai kamar ƙaramin yaro. Ina ganin hakan kuwa ni kaina na yi mamaki. Ai da na ji haka take na miƙe zubur, a zuciyata na ce lallai wannan dama ta same ni, domin abin da nake zargi ya tabbata. Na yi wata wawuyar ajiyar zuciya, gaba ɗaya hankalinsu ya yi kaina, suka je suka kalle ni tare da mamakin ganin waye a wannan wajen. Ai da sauri a guje na hanya da gudu na fice daga gidan, ban tsaya ko ina ba sai gidan mijinsu Hairat. Daga gidan wata babbar sa'a da na yi shine da yau su Hairat bata je aiki ba, tana tare da ƙannenta Nazilar da Sides.
Sun sa ta a tsakiya kamar za su yi kuka don ba ta jin daɗi ne. Na yi sallama na shiga. Suhairat ta ɗago kai ta kallon ta ce, "A'a, ɗan Hamza, sannu da zuwa." Na ce, "Yawwa Suhairat, tashi tashi ki ɗibo album ɗin hotunan kunnan na sunan su des da kaset ɗin kisan iyayenku. Insha Allahu daga yau bakin cikin ku ya zo ƙarshe." Gaba ɗayansu suka yi zubur suka miƙe tare da riƙe ni suna jijjiga ni tare da cewar, "Ɗan Hamza, da gaske kake? Kana nufin ka san inda danginmu suke?" Na ce, "Ke dai ɗebo album ɗin da kaset ɗin ki zo mu tafi." Da sauri Suhairat ta ɗebo ta fito da ƙannanta, muka shiga mota sai hanya ɗoɗar muka je gidan ɗin. Na tura ƙofar falo tare da yin sallama na ce, "Hajiya Jidda, Alhaji Abba, ku kwantar da hankalinku, na samo muku jikokinku." Kafin su yi magana na buɗe ƙofar. Suhairat, Nazilat, Sudes suka shigo gaba ɗaya. Sai na ga Alhaji Sani Sa'id da Hajiya Na'ima da Hajiya Sakina tare da Khalid, Hassana, Usaina da Maimuna suka miƙe tsaye cike da mamaki, suka sake baki suna kallon mamaki. Suna Zilat ko suna shigowa, Suhairat tana ɗora idanunsu kan Hajiya Jidda da Alhaji Abba, sai na ga ta dafe kanta ta kwala ƙara ta ce, "Hajiya, Abba." Sai kawai muka ga ta yi baya ƙasa za ta zube. Ai tuntuni Khalid da ya wani uban tsalle daga inda yake, ban ma sanya aka yi ba, na zata ma firewa ya kawai, sai na ga ya tare Suhairat ta faɗo hannunsa a sume. Nazilar da Sudes suka dafa ta suna ihu. Alhaji Abba da Hajiya Jidda kuwa tare da Hajiya Sakina tuni sai rikice suka gigice, suna so ta farfado domin su san cewa su ɗin ne ko ba su ba. Ni kuwa ɗan Hamza ai take na ɗauko robar ruwa na suwan na ɓalle na fara tultula mata a kanta. Ta yi ajiyar zuciya ta buɗe ido ta miƙe zubur ta rungume Hajiya Jidda tana kuka tana cewa, "Hajiya, ne ce Suhairat, ga Nazilat, ga Sudes, jikokinku, ‘'ya'yan Amin da na Jawa." Tuntuni Alhaji Abba ya kankame Nazilat da Sudes. Hajiya Jidda tana riƙe da Suhairat suna kuka na murna tare da yawa Allah godiya. Hajiya Sakina cike da tsananin mamaki ta firgice ta ce, "Anya da gaske ne kuwa cewar Suhairat matar Khalid wadda ta ɗauki tsana da ƙiyayyen duniya ta ɗora mata, ‘'yar ƙanwarta ce wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ƙanwarta da ta fi so a duniya na Jawa, wadda suka fi so a ɗakinsu da ƙauna? Lallai idan har da gaske su ne, to lallai akwai babbar matsala. Ina na Jawa da Amin suke?" Hajiya Jidda cikin kuka ta ce, "Suhairat, me yasa ku kuka? Me yasa kuka gudu ba ku je inda muke ba? Ina iyayenku Amin da na Jawa?" Suhairat kukanta ne ya ƙara tsananta da rikicewa yayin da ta miƙo musu kaset ɗin nan. Nan da sauri ni kaina ɗan Hamza ni na karɓi kaset ɗin na jona bidiyo na tariyo shi baya na kunna. Hotuna raɗau-raɗau da magana suka fara fitowa. Idanun Hajiya Sakina kur akan allon talabijin tana ganin ƙanwarta na zuwa a ɗaɗɗaure ga 'yan fashi a tsaye a kansu. Ta tabbatar da cewa lallai wannan su Suhairat ne, ‘'ya'yanta ne na jini, ta gane su. Abba da Alhaji, Hajiya Jidda suna kallo suka ce, "La ilaha illallahu Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na Jawa da Aminu ne, su ne a ɗaure haka, me suka yi musu?" Suka ci gaba da sauraro da kallon yadda Suhairat take wa 'yan fashin nan magiya kada su kashe musu iyaye, ba su san kowa a ƙasan nan ba. Wa zai mayar da su gida? Za su mayar da su marayu. Ɗan fashin nan ya sake bindiga nan fa a ƙirjin Amin. Gaba ɗaya suka ƙara fashewa da kuka suna ƙara tare da maimaita kalmar shahada tare da salati a bakin su. 'Yan fashin nan suka sake sakarwa na Jawa bindiga a ciki. Tuni Hajiya Sakina ta kwala kwara take ta sume, tana farfadowa ta fara maganar ta mutu. Ta kamo Shahid da Sudes da Nazilar ta rungume tana kuka. Suhaira ta ce, "Hajiya Sakina, kin ga iyayenmu ko? Mutuwa ce ta yi mana yankan ƙauna. Muna da iyaye, muna da dangi, muna da ‘'yan uwa masu yawan gaske. Mu da kika gan mu ababen so da kulawa ne ta kowane fanni, ɓangaren uwa da uba. Don haka kada ki ƙara kiran mu da ‘'ya'yan tsintacciyar mage, kada ki ƙara ce mana ‘'ya'yan kwararo, ‘'ya'yan titi, shegu. Ga kakanninmu na wajen uba, waɗannan su ne kakanninmu na wajen uba, su suka haifi ubanmu, kuma mun gano su. Za mu je inda dangin uwarmu suke a halin yanzu. Don haka kada ki kuskura ki ƙara Aibata mu ko ki illata mu, mu 'ya'yan sunna ne tsantsa ba shegu ba. Hajiya Sakina ta ƙara kuka tana rungume su, tana ƙara da tsananta kukanta, tana girgiza kai tare da cewa haƙiƙa na tafka babban kuskure a rayuwa. Yau ne na gane cewa ku ‘'ya'yana ne, ‘'ya'yan ƙanwata wadda na kasance ƙanwata da muka fito uwa ɗaya uba ɗaya, wadda nake so fiye da komai a rayuwata, nake ji da ita, wato Najuwa. A firgice da razana Suhaira ta juyo ta kalle ta tare da buɗe baki ta ce, kina nufin ke ce yayar mamanmu da take aure a wata ƙasa daban da bamu sani ba? Kina nufin ke ce yayar mamanmu Hajiya Sakina, yayar kawu Abdullatif da kawu Abdul Jabbar, ‘'yar kakanmu Hajiya Nadiya? Hajiya Sakina ta gyaɗa kai cikin kuka ta ce ƙwarai ko, ta ƙara rungumar Suhaira tare da cewa na aikata son zuciya a cikin rashin sani. Na yi da na sanin ƙiyayyar da na nuna miki a matsayin ki na ‘ya guda ɗaya gudan jini a wajena. Suhaira ta share hawayenta ta share mata tare da cewar babu komai mama, na gode wa Allah da ya sa muka gano junanmu. Sai mu ƙara yi wa Allah godiya da kuma Alhaji da Khalid da suka tsamo mu daga cikin halin kunci da ha'ula'in da muka shiga a da. Hajiya Jidda da Alhaji Abba sai kuka suke yana kukan zuci, zukatansu cike da tausayi da tarabbabin yadda suka ga komai da yadda aka kashe musu ɗansu da matarsa. Alhaji Abba ya daddana wasu lambobi na wayarsa ta hannu. Jimawa kaɗan tana ringin aka ɗauka. Alhaji ya ce, hello Abdullatif, ina gajiya, lafiya, ina so yanzu ku shirya. Gobe gobe ku biyo jirgi kai da hajiyarku da Abdul Jabbar saboda zan yi magana da ku. Zan yi wa manajan kamfanin jirgin waya yanzu nan. Ina buƙatar a taho da ku yanzu saboda abin na gaggawa ne, mun samu labarin inda Amin da Najwa suke. Cikin wata irin razananniya firgitattiyar ƙara Abdullatif ya ce, don Allah Abba, da gaske suna ina yanzu, kuna tare da su? Ina ‘'yata Suhairat da ƙannenta? Ga sunan ina tare da su a nan, sauran labari sai kun iso. Ya ajiye waya ce, ku taso jikokina, ku zo nan, ku zo nan, ku zo jikina na ji ku. Nazilar da su da suka zauna suna makale jikin Abba, yayin da Suhairat take jikin Hajiya Sakina ta ki sake ta da Hajiya Jidda har yanzu kuka suke. Alhaji Sani Sa'id ya ce, tashin hankali. To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka da ka taimaka muka haɗa marayun yaran nan, abin tausayi muka haɗa su da danginsu. Ya kamata Hajiya ku daina kuka haka, ku yi ma Allah godiya da ya sa kuka samu jikokinku, tunda dai gaba ɗaya ba ku gansu ba kuka yi haƙuri kuka jure, yanzu kuma kuka sa dangana a zuciyarku. To yanzu kuma tunda kuka gansu sai ku yi wa Allah godiya, ku ƙara sa dangana da haƙuri na rashin iyayen yaran nan, ku rungumi jikokinku wadda Allah ya bar muku, ku yi fatan Allah ya albarkace su gaba ɗaya. Aka amsa da amin amin. Alhaji Sani Sa'id ya ce, ashe ba banza ba Allah ya saka mini ƙaunar Khalid da Shahid, kamar na san yaran nan jini na ne. Alhaji Abba ya ƙara ƙanƙame Shahid a jikinsa ya ce, tunda na ga yaron nan nake jin shi a cikin raina ina son shi, na san akwai abin da Allah ya ɓoye a lamarin ashe. Nazila ta ce, Abba, Anti Suhairat ta ce da man Khalid suka haifa mana shi, kuma a halin yanzu wani cikin take da shi. Hajiya Jidda, Hajiya Na'ima tare da Hajiya Sakina da Alhaji Abba da Alhaji har da Khalid tuntuni suka washe baki da fara'a tare da kwararo kyakkyawan addu'a kan Allah ya inganta. Suhairat ko kunya ya kama ta, ta ɓoye fuskanta jikin Hajiya Sakina yayin da ta gallawa Nazilat wani harara. Su ya ce, Abba, da Allah kada ku sake suɓuce mana, domin bayar mutuwan mamanmu da dadinmu mun sha wahala da gararin rayuwa, mun zamo marasa galihu, mun zamo wulaƙantattun bayi, komai sai da ya gagare mu ya fi ƙarfinmu. Kowa ya shiru, tausayin yaran nan ya kama su ba kaɗan ba ya shige su. Hajiya Jidda kuwa sai kuka take yi. Nazila ta ce, sai da muka yi godiya ga Allah tare da yawa Anti Suhairat kyakkyawar addu'a. Anti ita ta zame mana uwa, ta zame mana uba, ta zame mana dangin uwa, ta zame mana dangin uba. Ta kula da rayuwarmu. Duk hanyar da za ta bi domin ta sama mana farin ciki za ta bi. Ba ta son ganin baƙin cikinmu ko halin damuwa da za mu shiga. Duk wahalar da muke ciki na rashin abinci, duk tsanani, anti ba za ta bari mu kwana da yunwa ba, sai ta samo mana abinci. Ta samu a gaba ta lallaɓa mu mun ci. A.
Haka har mu ƙoshi, ko da ita ba za ta ci ba ko ba ta ci komai ba, ba za ta yi wani abu ba sai ta tabbatar mun ci. In mun rage da sauran shi, sauran mu za ta ci. Nazila ta ƙara sa maganar ta cikin kuka. Hajiya Jidda ta rungume ta, ita ma kuka take kamar me. Allah sarki, rayuwa kenan. Inda ni kuma ɗan Hamza ni ma kaina ido na cike da hawaye, na ce maraici, maraici, kai Allah shi kyauta. Duka duka ni ma ɗan Hamza nake cewa alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen babi na biyu a cikin littafin Maraici, littafi na ƙarshe. Sai dai nake cewa ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa da dai sauransu. A halin yanzu kuma za mu shiga babi na ƙarshe a cikin littafi na ƙarshe ɗin kuma. Don haka nake cewa ku kasance da Ɗan Hamza a cikin littafin Hadiza Salisu Sharif, Maraici. Za mu shiga babi na ƙarshen, nake cewa a yi sauraro lafiya don jin yadda za ta kaya. A gefe guda kuwa Suhairat ta ci gaba da cewa babu shakka mun sha wahala da gwagwarmayar rayuwa, mun sha kunci da baƙin ciki, mun sha gararin rayuwa da kuma uwa uba maraicin iyayenmu. Amma Abba, ku yi wa Allah godiya, sannan ku yi wa Khalid godiya tare da mahaifinsa. Tun ranar da muka haɗu da Khalid muka fita daga kunci da wahalar rayuwa. Haƙiƙa Khalid da mahaifinsa sun tallafi rayuwarmu, sun mayar da baƙin cikin mu da farin ciki, sun tallafa wa rayuwarmu, sun mayar da mu ‘yantattun ‘ya'ya, sun taimaka wa rayuwarmu, sun mayar da baƙin cikin mu farin ciki, sun so mu, sun ƙaunace mu lokacin da ba mu da gatan kowa sai Allah. Ba su taɓa nuna ƙyama a gare mu ba. A gaskiya ba mu da wani wadda abin da za mu saka wa Khalid da mahaifinsa sai dai mu yi ta musu addu'ar gamawa da duniya lafiya da fatan alkhairi a gare su har ƙarshen rayuwarsu. Alhaji Abba ya taso daga wajen zaman sa ya zo rungume Khalid da Alhaji Sani Sa'id duka, yana mai kwarara musu godiya tare da fatan alkhairi. Haka aka ci gaba da hira da tattaunawa tsakanin su har dare. Alhaji Sani Sa'id da iyalansa suka miƙe don tafiya. Nazilar da Sidat suna makale jikin Alhaji Abba. Suhaira tana jikin Hajiya Jidda. Khalid ya ce, "Tashi mu tafi." Ta noƙe kafaɗa ta ce, "Ba zai yiwu ba, a nan zan kwana yau kan wurin kakata." Khalid ya maraice fuska, langwabar da kai gefe ɗaya, ya zama abin tausayi. Suhairat ta kwantar da kanta jikin Hajiya Jidda tana dariya ƙasa ƙasa. Hajiya Sakiwaina ta kula da halin da suke ciki, ta ce, "Suhairat, tashi ki bi mijinki ku tafi gida. Da safe zai dawo da ke." To ta miƙe sumsum ta sumbaci Hajiya Jidda, Alhaji Abba, ta ce, "To shikenan tsoho, sai gobe, ku yi bacci lafiya." Suka amsa da to Suhairat, Allah ya tashe mu lafiya. Daga nan suka ɗunguma gaba ɗaya, kowa ya shiga motarsa. Alhaji da Hajiya da 'ya'yansu suka nufi nasu gidansu. Hairat da Khalid suka tafi gidansu, aka bar Nazilar da Sides da Shahid a gidan Alhaji Abba. Suna nan a gidan kuwa Suhairat ta zage ta ɗaura tawul ta faɗa toilet ta wanka. Tana gama murza jikinta ta fara yadda ta kasance cikin farin ciki mara misaltuwa, wadda an ce rabon da ta ji haka tun mahaifanta na duniya. Ta fito daga wanka ta yi ɗakinta, ta shirya cikin doguwar wando wadda ya matse ta, ta fito da santala santalan cinyoyin nan nata. Ta sa wata 'yar ɓingilar shimi wadda ta tsaya mata a cinyoyinta. Tana fitowa iya cibiyarta ne. Ta fito falon Khalid ta same shi ya yi wankansa, ya shirya cikin gajeren wando, ya yi daidai kan kafet, ya dafa ya ɗaga kafa ɗaya ya ɗora a kan ɗaya kan kujerar. Suhaira ta ƙariso ta shiga tsakiyarsu ta kwanta a cinyoyinsa yayin da kanta yake kan ƙirjinsa. Khalid ya sa hannu biyu ya rungume ta tare da sakin wata ajiyar zuciya. "Honey na, kaga yau Allah ya kawo mu ranar warwarewar bakin cikin mu na shekara da shekaru." Khalid ya sake rungumar ta ya shafa gadon bayan ta ya ce, "Alhamdulillah baby na, mu yi wa Allah godiya koyaushe." Ta ce, "Honey na, dan kun san Alhaji Abba amma ba ku taɓa haɗuwa da su ba ai." Khalid ya gyara mata kwanciya jikinsa ya ce, "Haba baby na, ya zaki ce haka? Waye san garin su in ban da Allah? Ni ma nan da kika gani yau na taɓa ganin su." Nan ya bata labarin dangantakar su da dadinsa da yanda suka haɗu. Ya ajiyar zuciya ce, "Haka ne, kin ji bayanin?" Ta ce, "My love, haka ne. Ka san abin da ya fi bani mamaki da ɗaure min kai kuwa?" Ta girgiza kai tare da cewar a'a. Ya ce, "Yanda maman gidanmu Hajiyansa kenan ta zamo yayar mahaifiyarki, amma Allah bai taɓa ganar da mu ba sai yanzu."
Ta kaɗa kai tare da cewar al'amarin Allah kenan, ya fi gaban wasa. Sun daɗe suna tattaunawa a wannan dare kafin bacci ya yi awon gaba da su. Hajiya Sakina kuwa suna cikin mota suna tafiya, tana ta kuka, tana nana ta irin tsangwama da ta yi wa Suhairat, ashe 'yar uwarta ce, amma wannan abin da takaici. Hajiya Ni'ima ta ce, "Ai haƙuri zaki ki yi ma Allah godiya da kuka gane junanku." Hassana da Usaina kuwa tuntuni sun buga wa Mansura waya sun fesa mata, tun bata fuskanta ba har ta fuskanci labarin, suka mata bayani dalla dalla, ta riƙe kai cikin takaicin tsanar da suka nuna wa Suhairat. Kwana 2 tsakanin Hajiya Sakina ta kasa samun sukuni zuciyarta akan abin da ta yi wa Suhairat. Wayar hannunta ta yi ƙara, ta ɗauka tare da cewar hello. Aka amsa daga ɗaya ɓangaren, "Ya Sakina, mun iso fa yanzu, Alhaji Abba ya turo an ɗauke mu, muna gidansa." Hajiya Sakina ta ce, "Abdullatif, gaba ɗaya kuka iso har da Hajiya da Abdul Jabbar?" Ce, "Ƙwarai kuwa." "To ga mu nan zuwa mu ma." Tana dire waya Mansura ta yi sallama ta shigo. Gaba ɗayansu ba ɓata lokaci suka kimtsa suka nufi gidan Alhaji Abba da Hajiya Jidda, har da Alhaji Sani Sa'id da Hajiya Ni'ima babar Khalid kenan, suka ɗunguma suka tafi. Tun asuba su Hairar da Khalid suka yi sallah ba su koma ba. Kicin suka shiga da yan aikinta suka yi lafiyayyun girke-girke wadda za a tari kakanninta da yayyin babarta da shi. Dan ta san ranar da za su zo kenan. Daman ta yi waya da can gidan nasu ta gaya musu, ta gaya su Inno da Baba mai gadi abin alherin da ya same su, ta ba wa Inno da ta ba wa aikin tuwon farar shinkafa da za su mata. Nan dai gidan ta bayar da aikatau ɗin sinasir, funkasau, wainar shinkafa. Inna da ta bawa kuwa za su yi wadataccen miyar agushi wadda aka yi shi da zallar tsokan nama ta takwashin naman rago. Nan gidanta kuma ita da yan aikinta suna haɗa soyayyar miya dage-dage wadda aka yi shi da naman zabi aka yanka guda 25 ta ba da aiki na snack a wani ƙaramin hotel. Ƙarfe 8 daidai hotel ɗin suka gama komai, don haka aka kawo mata cikin manyan farantai inda aka naɗe su da fefa. Haka aka gama mata komai. Suhairat ta gama dubawa, kowa ya yi mata yadda kowanne ya yi kyau yadda take so, sun yadda take so, don haka ta yaba musu, ta yi musu abin da ya kamata. Aikin funkasau da sinasir da waina su ma suka kawo, ta dubi yadda yake sharshar abin ɗin sha'awa, gwanin ban sha'awa. Zuhaira ta dafa kuskus, ta yi warware da kyau, ta yi kyau ba kaɗan ba, kayan lambu da dangin su karas, koren wake, sauransu. Ta da lemukan gargajiya irin su lemun abarba, lemun kwakwa, lemun madara, lemun goba da dai sauransu. Kowa aka zuba mishi nashi a mazubi mai kyau. Su kansu abubuwan ɗin da aka zuba gwanin kyau ne da ban sha'awa, haka suka kasance. Suhaira ta shirya cikin wani haɗaɗɗen les ɗinta mai shegin kyau da 'yar banzar tsada, fuskanta sai shege take ƙara fitarwa tare da annuri, musamman ma farin cikin da yake ƙara wa mutum kyau ɗin nan. Sannan ga yaron cikin da ke jikinta ya yi kyau sosai, wanda ni ɗan Hamza ba zan iya fasalta muku shi ba, domin ba za a bar Suhairat a haka ba. Ba zan taɓa gajiya da kawo muku labari ba, kamar yadda kallonta ma ba zan gaji ba. Shigar su iri ɗaya suka yi da Khalid, domin shi ma irin les ɗin da Suhairat ta sa haka ya kasance ɗinkin da ya kawo masa. Ta kawo hula mai ƙilli ta sa masa inda ya lanƙwasa gefen ɗin kamar yadda Yarbawa suke yi. Gaskiya ya yi kyau sosai. Ƙarshen haɗuwa kenan sun yi. Motar suna shiga gaba ɗaya shi da matarsa, yayin da 'yan aikin gidan nan ta bawa da innu suke motar da kayan abincin suke ciki. Motar su tana tsaya a harabar gidan. Suhaira ta buɗe murfin motar za ta fita a guje. Khalid ya damƙo ta, ta zo ta kalle shi, ya ce mata, "Ke yi a hankali, kin san fa ba ke kaɗai ba ce, kuma ba na so ke rinƙa wahalar min da bebi na." Ta kalle shi ta yi murmushi, suka jera ciki. Ana ta hayaniya tare da murnar ganin juna. Suhairat kuwa tana tura ƙofa ta shiga, Khalid yana biye da ita, idanunta akan kakarta na wajen uwa, wato Hajiya Nadiya, kamar su ɗaya da babarsu na zawa. Tuni Hajiya Nadiya da Abdul Jabbar da Abdul Latif suka miƙe don ganin Suhairat. Tabbas wannan Suhairat ce, duk sun gane ta gaba ɗaya. Suhairat ta ƙariso da gudu ta faɗa jikin Hajiya Nadiya tana kuka. Abdullatif da Abdul Jabbar suka rungume ta, kuka suke gaba ɗaya. Haka suka haɗa kansu, sun daɗe a rungume da juna su huɗun nan. Sannan Suka ƙyale juna. Da ƙyar aka rarrashe su duka suka yi shiru kamar wasu yara. Sannan Suhairat ta nutsu, aka soma gaishe gaishe da tambayar bayan rabuwa. Yan aikin Suhairat su Inna suka gama shigo da kayayyaki suka zo, su ma nan suka zube suka gaishe su. Suhairat ta umarci Nazilar da Hassana da Usaina da su buɗe kayan abincin da aka zo da su. Suna buɗewa ƙamshi ya cika wajen. Alhaji Abba ya ce, "Anya Khalid, ba zan maka kwacen matar nan ba kuwa? Wani irin ƙamshi na girki haka?" Gaba ɗaya suka sa dariya. Khalid ya ce, "Ai Abba, sai na ci ma tukun zaka ci. In na gama santi na sai na kalle ka lokacin da kake santi. In ba a yi sa'a ba ma kafin ka daina cin za mu gama dariya. Wataƙila kuma in ka gama ka daina cin girkin Hajiya kenan, sai dai ta matata Suhairat." Nan ma suka ƙara kwashewa da dariya, kowa da abin da yake so. Nazilar da yan biyu su suke zuba musu. Gaba ɗaya falo aka nutsu ana ta kwasan garar girki, kowa sai santi yake zubawa. Suka sha lemuka da sanyayyar madara, suka kora da ruwan sanyi na Highland. Ma'aikata suka zo suka kwashe kayan da aka fito da su, wadda aka bata na wankewa aka wanke, wasu kuma suka share waje suka goge, aka ƙara gyara komai ya fes fes. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a littafin Maraici, littafi na huɗu kuma littafi na ƙarshe, kana kuma dai muna nan a babi na ƙarshe ne. Da ni ɗan Hamza nake cewa kun ji inda labari yake, mu je zuwa dai a babi na ƙarshen har yanzu don jin yadda za ta kaya. An gyara komai fes fes kamar ba a ɓata ba. Bayan kowa ya nutsu ne Abdullatif ya miƙe tsaye ce, "To alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya haɗa mu da iyayenmu da ƴan uwanmu yanzu da jikoki. Mun gode wa Allah da ya sake haɗa mu da gudan jininmu wadda muka gaji da neman su, muka haƙura muka bar wa Allah, amma cikin hikima ta Ubangiji gashi ya haɗa mu. To alhamdulillah." Dubi Suhaira ya ce, "To yanzu ‘'yata, ina so ki mana bayani tun barowar ku ƙasar har zuwa yau, ki mana bayanin halin da ƙanwar mu na Jawa da mijinta suke ciki, muna sauraron ki." Suhaira ta ce, "Salamu alaikum kakannina da iyayena, yayyu da ƙannena. Hakika ita ce ranar farin cikin da ba zan taɓa manta da ita ba a rayuwata, kuma ita ce rana ta ƙarshe da za mu yi sallama da babban baƙin ciki a rayuwarmu insha Allahu. Kamar yadda kuka sani, lokacin da muka bar ƙasarmu ta haihuwa, a lokacin ban wuce shekara 8 ba, don haka ba zan iya riƙe sunan ƙasarmu ba a lokacin. Wata rana dai mun gama hira da abbanmu akan cewar jibi za mu tafi ƙasarmu, tunda muka taho su kawo Abdullatif ba su zo sun ga inda muke da zama ba. Shi kuma zai kai mu inda yayar mamanmu Hajiya Sakina take. Muna ta murna ba kaɗan ba muka kwanta bacci, ashe dai ƙarshen rabuwar mu kenan da abbanmu da mamanmu." Daga nan ta ba su labarin yadda 'yan ta'adda suka shiga gida suka yi musu da dabaran da ta sa kyamara ta bidiyo aka ɗauki komai har kawo da yadda aka kashe iyayensu. Ta tsaya a wurin saboda kuka da ta riƙe ta, ta ciro kaset ɗin nan na kyamara. Hajiya Sakina ta karɓa aka sake duba musu, ta ce, "Wannan kyamarar lokacin da na je Dubai ne na ga kyamarar nan ta bani sha'awa, shine ƙwaya ɗaya ne na siyo ta, na ce zan kai wa ‘'yata Suhairat, ‘'yar ƙanwata na jawa." Har Alhaji yana ta mini dariya yana mini tsiyar cewa ni dai koyaushe zancen ‘'yata Suhairat, amma ba su taɓa zuwa ba. Nakan ce za su zo, za su zo. Lokacin da na je ƙasar ban samu Suhairat ba, na tarar da Amin da Nazir sun kwaso ‘'ya'yansu sun baro ƙasar. Na ba wa hajiyar mu saƙon kyamarar nan, na bar mata sallahu, duk ranar da suka zo a baku. Rabon Allah ya ƙadarta hakan ne tsakaninmu, shi yasa ba mu haɗu da juna ba har mai afkuwa ta afkuni da ‘'yar uwata. Daidai lokacin da Nazila ta gama tare kaset ɗin ta kunna musu, hankalinsu ya koma ka ganin yadda aka yi wa aka aikatar da komai na Jawa da Amina, yadda aka musu kisan gilla. Hajiya kuka take nan take ta shide a wurin. Bayan ta nutsu ne tare da salati da take yi, kawo Abdullatif da Abdul su ma sun kasa daurewa sai goge hawaye da suke na suna kukan zuci. Alhaji Abba da Hajiya Jidda da Hajiya Sakina su ma kuka suke yi. Da ƙyar Alhaji Sani Sa'id ya sha kansu suka yi shiru. Hajiya haka ita ma. Suhairar kuwa ta ci gaba da basu labarin guduwar da iya da direban su suka yi da dukiyarsu, da yanda mai gadi ya ci gaba da taimakon su da zama da su saboda Allah, kare lafiyarsu, wahala da ya rinƙa yi musu, ga rashin abinci, kuɗin makaranta sai dai su je a ƙasa su dawo a ƙasa, ga yunwa da ƙishin ruwa.
Koransu da aka yi daga makaranta ne, haɗuwarsu da Salim, rashin lafiyarsu da aikin da aka yi masa, gashi ba su da kuɗi, ba yadda za su yi, yadda Salim ya yaudare ta ya amfani da ita ya biya wa Sudes kuɗin aiki da aka masa, da abubuwan da ya shiga tsakaninsu har Salim ya bar ƙasar. Ranar da kuɗin Salim, wai ranar da Salim ya bar musu da komai har ya ƙare, suka tashi ba su da komai. Ta dawo daga makaranta tana tunanin me za ta ba wa ƙannenta su ci. A wannan yanayi ne kuma ta haɗu da Khalid. Ɗan halak baya manta alheri, don haka wallahi duk abin da kuke yi min ban taɓa jin tsanar ku a raina ba. Haka na kasance ina ta tunanin yadda zan yi da ƙannena ne in sama musu abin da za su ci. Ina cikin tafiya da tunani inda na haɗu da Khalid da abin da ya faru da ƙin sauraronsa da na yi, yadda ya biyo ni har gida yana mini bayani, har ya ba wa baba mai gadi kuɗi ₦50,000 ya kai min. Ƙin karɓan da na yi kafin mai gadi ya kawo ya dawo, Khalil ya tafi. Da yadda suka yi da mahaifinsa Alhaji ya shigo maganar, ya zo yana roƙonta da ta taimaka ta auri ɗansa, yadda duk haka haka ta yi musu bayani halin da suke ciki. Ba su nuna kyama a gare ni ba, suka amince Khalid ɗin zai aure ni. A haka Alhaji ya ci gaba da ba wa ƙannena kulawa yadda ya kamata, irin ƙauna da tattalin da Khalid da mahaifinsa suke nuna mana, ɗaukar nauyin karatunsu zuwa ƙasar waje domin karatu. Har yau ɗin nan dai sai da ta gama ba su labarin komai. Gaba ɗaya falon nan tausayinsu kowa yake ji yana zub da hawaye, babu ma kamar Nazilar da Sudes da suka ji halin da ‘yar uwansu ta faɗa duk saboda su. Mansura ta zo ta rungume ta da gudu tana cewa, ‘yar uwata, ki haƙuri, ki yafe mu. Mun tafka kuskure akan yadda muka nuna miki tsana ƙarara da ƙiyayya, mun tsangwame ki, koyaushe muna musguna miki da baƙar magana da habaici, ashe ke jinin mu ce, duk tsatson mu ɗaya ne. Na kira ‘yar uwa, na kira ki ‘yar uwata a matsayin ‘yar kwararo, ‘yar titi, shegiya, ashe ke jini na ce. Don Allah Suhairat, ki yafe min, na shiga uku, ya zan yi da ɗimbin zunubin ki da na ɗauka in baki yafe min ba? Ta zame ƙasa ta riƙe ƙafafuna tana kuka ta ce, Suhairat, don Allah kada ki ƙullace ni, ki yafe mini, ki tallafi zumuncin mu kada ya watse. Suhairat ta sa hannu ta ɗago ta ta goge mata hawaye ta ce, ki yi haƙuri Mansura, wallahi na yafe miki duniya da lahira. Tunda nake da ke ban taɓa kinki a raina ba, saboda kun fito daga tsatson Alhaji, kun fito daga tsatson Alhaji kuma ƙanne ga Khalid. Ai kuma kin san dai ɗan halak baya manta alkhairi. Wallahi duk abin da kuka min ban taɓa jin tsanar ku a raina ba. Tunda na gano iyayena, na gane cewar ku ƴaƴan yayar mamanmu ne. Tuntuni ni da ku mutu raba. Yanda nake ji da Nazilar da Sudes yanzu haka nake ji da ku, duk mun zama ɗaya. Ta nufi wajen Hajiya Sakina ta rungume ta tana cewa, haba mama, dan Allah ki daina kuka haka, ba na so ki riƙa damun kanki, wallahi na yafe muku, dan Allah ku daina tuna baya, haka Allah ya kaddara mana. To me zai sa ba za mu yi tawakkali a matsayin mu na musulmai ba, mu yarda da kaddara, mu yi addu'a Allah ya ƙara shige mana gaba a lamuranmu. Hajiya Sakina ta ƙara rungumanta tana mata godiya, wannan yarinya kin yi halin mahaifiyarki na jawa da hankali da nutsuwa. Ubangiji Allah ya albarkace ku, Allah ya ƙara haɗa mana kawunan ku gaba ɗaya. Aka amsa da amin. Inda ya kasance tun daga ranar aka soma zaman makoki na tun daga ranar da aka soma zaman makoki na iyayensa Herod, nan fa manyan mutane da shugabanni suka yi ta zuwa gaisuwa ba kaɗan ba. Daga nan aka yi addu'o'i da sadakoki, aka sauke a sauwaƙe, aka gama musu komai gaba ɗaya. Suna tattare ne a falo. Wannan kenan. Daga nan aka ci gaba da zaman gaisuwa har manya-manyan shugabanni suna ta tsururuwar zuwa gaisuwa, har aka yi bakwai, aka yi addu'o'i da sadakoki, aka yi saukan Alkur'ani. Gaba ɗaya suna tattare a falo suna tattaunawa. Abdullatif da Abdul suka ce, to alhamdulillah, mu dai godiyar mu ga Allah take, domin shine abin godiya. Yau tun da hankalin mu ya kwanta, mun gano ‘'ya'yanmu Suhairat, to mun ga abin da ya faru da ‘'yan uwanmu kuma wato iyayensu. Mu a halin yanzu za mu koma domin mu sanar da ragowar dangi da ‘yan uwa abin da yake faruwa ko kuma abin da ya faru. Haɗuwarta da Khalid ɗin.
Da duk abin da ya kasance. Don haka dai mu a halin yanzu za mu tafi. Hajiya Nadiya ta ce, haka ne abin da ya kamata ku yi domin gudun kada su ma hankalinsu ya tashi, amma ni ina tare da jikokina, bayan an kwana 2 sai zo, za mu zo tare da su. Haka kowa ya rinka tofa albarkacin bakinsa. A haka taro ya tashi, aka yi wasu Abdullatif da Abdul Jabbar addu'ar Allah ya kai su gida lafiya. Komai ya daidaita, al'amura sun yi sauƙi, kowa na cikin farin ciki da annushuwa, zuciyar kowa a sake take. Sudais kuwa da yake a makale jikin Alhaji Abba ya ce, Abba, to wai ku ba ku taɓa binciken akan inda muke ba ne? Abba ya shafa kansa ya ce, waye ya gaya maka? Ɗan nan nawa ƙwaya ɗaya da na mallaka a duniya, tun bayan tahowar Amin da na zuwa na yi ƙoƙarin biyo bayan su domin na ga inda suke zaune. Allah bai nufa ba, ganin kuwa kuna zuwa lokaci lokaci ne. Akwai ranar da na yi niyya zan zo, akwai lokacin da muka yi waya ce min jibi za ku zo gaba ɗayan ku, kuma insha Allahu za ku taho, za mu biyo bayan ku domin mu ma mu ga inda kuke zaune. To ina ga daga wannan ranar ne Allah ya aiko musu da wannan tsautsayi na zuwan yan fashin nan. Jibin ba ta yi ba. Duk wani shirye-shiryen mu dai mun gama na tafiyar ku, ku kaɗai kawai muke jiran isowar ku. Shiru shiru, babu labarin ku. Wani abin mamaki, duk sanda na buga wayar Amin ɗin zan je ta a kulle, idan na buga na Najawa ita ma sai na je ta a rufe take. Hankali na ya kololuwar tashi, ba mu ji labarin abin da ke faruwa ba, kuma ba mu ji labarin cewa jirgi ya hatsari ya ƙone ba, bare mu yi zargin kuna ciki. Kwana ɗaya, kwana 2, sati ɗaya, wata, watanni, kai abin da har sai da ya juye ya kai ga shekara babu labarin ku gaba ɗaya. Mun birkice, hankalinmu ya tashi, ba mu san inda za mu same ku ba, bare mu ba da cigiyar ku. Wayoyinku kuwa in mun buga sai dai mu je a kashe take, har muka haƙura. Kullum cikin tashin hankali, ga Hajiya Jidda da Hajiya Nadiya sun daɗa tayar mana da hankali, duk sun birkice saboda rashin lafiya. Abin da ya kasance gaba ɗaya babu daɗi, kowace sai da aka kwantar da ita tana faman jinya da ya musu allurai da ƙare ruwa. Shekara 2, shekara 3, shekara 4 suka zo suka wuce babu labarin ku. Kawai sai muka tsiri fita ƙasashe ƙasashe binciken ku, da ni da Abdullatif da Abdul Jabbar, duk ƙasa da muka je ko wata Jidda sai mun je mun zauna mun yi kyakkyawar bincike, mun ba da sanarwa ta kafofin yada labarai, amma ba a samu labarin ku ba bare a gan ku. Duk tsawon shekarun nan muna yawo a cikin duniya neman ku. Ni ko ɗan Hamza na ce, ba ku zo Taraba ba ne da kun gansu, domin akwai wani lokaci da su Abdul suka zo Najeriya suka sauka a gidan yar uwansu Hajiya Sakina. Ta nan ne suka yi ta yawon bincike har ita wannan yar uwata su Hajiya Sakina, sai ya kasance yawan kukan da Hajiya Sakina take da bakin ciki da ya taru ya mata yawa ne na rashin ganin yadda yake. Wannan ne ya haddasa mata hawan jini. Ta fi tsawon sati 2 a asibiti tana kwance, sai da aka miƙe tsaye a kanta da addu'o'i domin samun lafiyanta da rubutu da ake mata tana sha, sannan aka samu kanta. Bayan warwarewansu Abdul suka bar Najeriya, mu kuma da muka samu muka nausa ƙasashe na jihohi yawo neman ku, har dai muka fara haƙura. Tun daga ranar kuwa haka muka kasance a wani irin yanayi na rashin ku. Haka abin ya sa ba zan iya ci gaba da zama a ƙasar mu ba, na je kawai na gaya zan yi. Daga nan ne muka tattara muka da Najeriya da ni da Hajiya Jidda. Ashe rabon mu ganku ne, don haka babu abin da zai sa mu rabu da ku. Don haka sai dai mu yi wa Allah godiya da ya mana komai da tasbihi a gare shi. Suhairat ta sake rungume kakannin nan nasu da iyayensu suna kuka. Wannan kenan a cikin littafin Maraici, littafi na ƙarshe kuma babi na ƙarshe a shafi na ƙarshe. Bayan komai ya kammalu, kowa ya nutsu ne Abdul suka koma ƙasar su cike da ɗimbin farin ciki. Nazilar da su da suka koma hannun kakansu, kakannin su Hajiya Jidda da Alhaji Abba da zama. Kakarsu ta wajen uwa Hajiya Nadiya tana zaune a gidan Alhaji Abba wajen jikokinta, ba ta komai. Hankalinta ya kwanta, zukata sun yi daɗi, sun soyayya kala-kala suke yi wa junansu tsakani da Allah. Alhaji Abba ne wani makekin fili da ya siya inda ya fara yi wa Suhairat da haɗaɗɗen asibiti nata na kanta. Nazilar Sudais sun koma school ɗin su Holland domin ƙarisa karatunsu. Khalid yana gaban kwamfuta yana ta danne dannensa. Suhairat ta gama shirinta cikin wata ɗungilar rigar bacci ya cinya mai hannun shi mai ta feshe jikinta da turaruka masu daɗin ƙamshi. Fuskanta nan kyau ta ba kaɗan ba, fauda kawai ta murza sai man leɓe da ta goga fuskar ta nan sai sheƙi take. Tana zuwa ta tako a hankali zuwa ɗakin da yake Inda ta rungume shi ta baya ta ce, "Honey na, aiki kake yi ne?" Tuni komai nasa ya sake, ai kuwa saƙon da ya gagare shi turawa kenan. Ya sa hannu ya zagayo da ita gaban shi. Ta zille tana masa dariya, ta ja da baya, ya miƙo mata hannu ta maƙe kafaɗa tana murmushi. Na ƙi, ba zan zo ba. Ka san dai gobe zan yi sammako zuwa asibiti saboda patient ɗina da na kwantar. Dama sallama na zo na yi maka, sai da safe. Ta yi tafiya baya baya tana ɗaga masa hannu alamar bai bai. Khalid kuwa ya haɗe mugun yawo, ya yi wani irin wawan tsalle, kawai sai gashi ya kamo ta, ya ɗaga ta cige manna ta ƙirjinsa. To wa na kama? Tana dariya tana faɗin, "Yi haƙuri, haƙuri, wasa nake maka." Ya ce, "Ni ban san wannan wasan ba. Kin ga yanzu ki zo mu je, tunda har ni kike wa sallama, za ki je ki kwanta ba tare da ni ba ko?" Cikin maraireciyar murya ta ce, "A honey na, da gangan nake maka, ba zan iya yin bacci ba in ban ji ɗumin ka ba." Ya sumbace ta a ƙirji, suka ƙyalƙyale da dariya. Da safe suka gama shirin su, kamshi suke ta ɗauka. Break suka yi, amma idanunsu na kan juna. Da zaran sun haɗa ido sai su sakar wa juna murmushi. Sai kawai suka san abin da su kaɗai suka san abin da suke tunowa har suke yin murmushin nan in sun kalli junansu. Me suke ji sai Allah. Inda ya kasance kwanci tashi dai aka ce babu wuya a wajen Allah. Sudes da Nazilat sun hattama karatu, sun dawo gida Najeriya, suna gaban kakanninsu na wajen uba, wato Hajiya Jidda da Alhaji Abba. Rayuwa dai ta yi daɗi. Nazilat, Sudes da Suhairat sun zama kyawawan ‘ya'ya, suna samun kyakkyawar kulawa ta wajen dangin uwa da kuma uba. Bayan Suhairat ta sake haihuwar ‘ya mace ne suka yi ƙungiya guda, ƙungiya da kakanninsu da Hajiya Sakina da yayarta da kuma Khalid da Shahid, har ma da Hajiya Na'ima da Alhaji suka je ƙasar waje, inda suka yi ƙungiyarsu da sauran dangi da 'yan uwa. Aka kasance ana yin komai, kowa ya tafi daidai, inda haka suka dawo cike da murna da farin ciki. Komai ya haɗu yadda ya kamata, inda mai kuma ɗan Hamza nake cewa alhamdulillah, alhamdulillah. Don haka nake cewa alhamdulillah, na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo ƙarshen wannan labari. Fata na dai Allah ya sa ya amfanar, ya kuma nishaɗantar, ya faɗakar, ya tunatar, ya wa'azantar duka. Saboda hakan muke yi. Ina kuma dai ƙara tunatarwa har yanzu da Allah gare ku kan dai abubuwan da na saba bayani, da Allah a kula. Yin hakan shine kaɗai adalci da nuna soyayya da za ku yi. Zan tabbatar kuna yi min a gare ni kenan. Don in kuka yi haka ba ƙaramin daɗi zan ji ba a rayuwa. Hakan zai sa mazajen ku ko ƴan uwanku su fahimta tabbas da abu mai amfani da kuke ƙaruwa da shi, amma in ba haka ba, to ni babu riban komai a gare ni sai ma faɗuwa. Hakan kuma sai dai ya ƙara ja mini tsana ne a zuciyar wasu mazaje da kuma adawa da ƙiyayyansu ƙarara a gare ni. Amma da taimakon ku na san komai zai daidaita in har za ku yi abin da ya kamata. Na gode. Don haka ɗan Hamza ke cewa a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba mai taken Koma Kan Masheƙiya. Na san kun san cikon maganan, wato ƙaiƙayi kenan. Labari ne mai matuƙar daɗi, ya ƙunshi komai na rayuwa. Don haka sai dai in ce ku nema kawai, tare suke, Koma Kan Masheƙiya. Ku sha labari.